A ƙoƙarin ganin an kawar da cin hanci da rashawa a cikin al'umma, ƙungiyar Alhabibiya Islamic Society ta shirya wani taron horas da matasa na kwanaki 3. Taken taron shine bunƙasa ilimin fasaha ga matasa domin kawar da cin hanci da rashawa a tsakanin al'umma. Okashatu Ibrahim Wakili na ɗauke da fassarar wannan rahoton.
Da take jawabi a wajen taron, jami'ar gudanarwar shirin Dr. Rakiya Momo Abaji ta bayyana wasu ayyukan ƙungiyar ta Alhabibiya waɗanda ke da manufar tabbatar da cewa addinin Musulunci ya samu karɓuwa da girmamawa a dukkanin faɗin duniya, waɗanda suka haɗa da makarantar har da Alƙur'ani, ciyarwa a watan Ramadana da gidauniyar zakka da dai sauransu. Ta bayyana cewa an samar da shirin horaswa akan fasahar sadarwa wanda aka shafe sama da shekaru 2 ana gudanar da shi tare da tallafi daga gidauniyar Makatha. Aikin na horaswa dai na da manufar rage matsalolin cin hanci da rashawa tsakanin matasa, kasancewar sa tushen dukkanin matsalolin da ke addabar ƙasar nan. Dr. Rakiya ta ƙara da cewa akwai buƙatar canza ɗabi'un matasa daga yadda suke amfani da wayoyin zamani zuwa yadda za su zama wata damar samun aikin yi maimakon hanyar aikata laifuka. Shugaban taron Dr. Muhammad Abdullahi Gulam ya yabawa Alhabibiya bisa yadda ta bada fifiko wajen kare matasan daga fadawa duk wata gurɓatacciyar rayuwa tare da samar musu da hanyar dogaro da kai.
To wannan ana so a tarbiyyantar da ainihin samarin mu ne yanzu da cewa mun san matsalar da Najeriya ke ciki. Duk abin da ya kawo mana abin halin da muke ciki shine na fasadin da muke yi na cin zalun, na cin haramun din da dukiyar mutane. To amma yanzu da yake an tarbiyyantar da su bisa abubuwan da za su yi su amfana da kansu, su amfana da ƙasa, na waɗansu ayyukan da za su yi su samu halaliyar su, to shine ake so yanzu a wanke musu zuciya daga cin haram. Babu ainihin ƙasa ko kuma jikin da zai samu nagartaccen ainihin jiki tamkar wanda ya ci daga halal. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana repercussion da ke akwai ga duk wani jini ko kuma jikin da ya tsiru da abincin haramun, da cewa wuta ce mafi ainihin zaman sa baki ɗaya.
A nasa jawabin, Alhaji Nura Abdullahi Attajiri ya buƙaci matasa da su yi amfani da abin da suka koya tare da tabbatar da sun isar da ilimin ga abokanan aikinsu. Sama da mutane 200 ne dai daga sassa daban-daban na ƙasar nan suka moru daga wannan horon akan fasahar sadarwa domin bayar da gudunmawa wajen samar da al'ummar da za ta yaƙi cin hanci da rashawa a cikin al'umma. Ukashatu Ibrahim Wakili, labaran Bijin.